Danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa.
Takaitaccen tarihin Nafisat Abdullahi, wanda aka sani da Nafisa Sai Wata Rana. Jaruma Nafisat Abdullahi ta kasance daga cikin fitattun jarumai mata na masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood, wacce wannan jaruma ta yi fice musamman ta ɓangaren fitowa na kalar tausayi, wacce aka zalunta, ko kuma ɓangaren soyayya. Nafisat Abdullahi ta kasance kyakkyawa ƙwarai kuwa. Mutane da dama suna jinjina ma kyawunta, duba da cewa kyanta na asali ne ba na mai ba. Sabila da mafiya yawan mata jarumai har ma da maza, in suka fara ɗaukaka sai su fara shafe-shafen mai domin su ƙara haske. Amma Nafisat Abdullahi, tunda ta fara haskawa a shirinta na farko, wato Sai Wata Rana, bata shafa mai ba har yanzu. Nafisat Abdullahi an haife ta ne a ranar 23 ga watan Janairu shekara 1992 a garin Jos, jihar Plateau da ke arewa maso tsakiya na ƙasar Najeriya. Nafisat Abdullahi ita ce ta huɗu a gidansu, kuma sunan mahaifinta Malam Abdulrahman Abdullahi. Nafisat Abdullahi ta yi makarantar firamare a wata makaranta ta Air Force Private School da ke garin Jos, inda ta koma birnin tarayya wato Abuja ta ci gaba da karatunta na sakandare a wata makaranta da ake kiranta Government Secondary School Dutse da ke Abuja, Najeriya. Kuma ta dawo jami'ar Jos, inda ta ci gaba da karatunta, ta karanci harkar fim a wannan jami'a ta Jos, wato karatun theater art. Nafisat Abdullahi ta ci gaba da karatunta bata daina ba, inda ta tafi ƙasar Ingila ta shiga wata makaranta ta koyon ɗaukar hoto da ke garin London. Wannan makaranta sunanta London School of Photography. Nafisat Abdullahi ta fara fim ne tun tana 'yar shekara 18 a duniya, inda ta fito a wannan babban fim na Sarki Ali Nuhu mai suna Sai Wata Rana, a inda shi kansa jarumi Ali Nuhu shi ya ba da umarnin wannan fim, kuma ya fito a cikin wannan fim tare da jarumi Adam A. Zango da kuma jarumi Lawal Ahmad. Tun daga wannan lokaci Nafisat Abdullahi tauraron ta yake haskawa a Kannywood, inda ta yi fina-finai da dama. A cikin fina-finan da Nafisat Abdullahi ta yi akwai Sai Wata Rana, Toron Giwa, Ummi, Zango, Ya Daga Allah, 'Yar Agadas, Addini ko Al'ada, Ahlul Kitabi, Alƙawarina, Alhaki Kwikwiyo, Alhini, Allo, Auren Tagwaye, Baban Sadiq, Baɗi Barai, Ban Kashe Ta Ba, Blood and Henna, Cikin Waye, Ɗan Almajiri, Ɗan Marayan Zaki, Dare, Dawo Dawo, Farar Saƙa, Fataken Dare, Gabar Cikin Gida, Haja, Har Abada, Jari Hujja, Laifin Daɗi, Lamiraj, Madubin Dubawa, Guguwar So, Baiwar Allah. Ta yi fina-finai da dama, sannan an ba ta wato award, wato lambar girma. A shekara ta 2013 aka ba ta award ɗin Best Actress of the Year a wato wannan babban award da aka yi shi na City People Entertainment Award, a inda fim ɗin Ya Daga Allah shi ya ba ta wannan dama. A shekara ta 2014 City People Award Entertainment suka ƙara bata Award ɗin jaruma da tafi kowace jaruma a wannan shekara. Sannan Kannywood Award suka bata Best Actress a shekara ta 2014. African Movie Award shi ma suka bata Best Actress a fim ɗinta da fito na Ɗan Marayan Zaki. Sannan a shekara ta 2015 City People Award suka ƙara bata Best Actress. A shekara ta 2016 Ama Award suka ƙara bata Best Actress a wani fim ɗinta da ta yi mai suna Da'iman. Haka a shekara ta 2017 Afro Hollywood Award suka bata nan girma. Nafisat Abdullahi an taɓa korarta a Kannywood sabila da ta taɗa wani fati wanda bai dace ba, inda ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa na Najeriya suka kira ta domin ta bayyana a gabansu su ji don me yasa ta shirya wannan fati, a inda ta ƙi bayyana suka kore ta na shekara 2, suka ce lallai ba za ta ƙara yin fim ba har shekara 2. Daga bisani aka yafe mata a wato ainihin watan Agusta shekara ta 2013, inda ta ci gaba da yin fina-finanta. Wannan shine takaitaccen tarihin Nafisat Abdullahi. Idan kun ji daɗin wannan tarihi na Nafisat Abdullahi, kada ku manta ku danna alamar like. Kuma wannan labari ya zo muku ne ga tashar ku mai farin jini gaske ta Kannywood ta asali, wato Kannywood Flix TV. Idan yau ka fara zuwa tashar mu ta Kannywood Flix TV, kada ka manta ka danna subscribe button kuma a danna ƙararrawa domin muna saka sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode.